Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 59. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Daga can Legas yau babu inda Baba Ibrahim da Oga Maje ba su duba ba, da ƙyar suka samo Suwan a dokar jeji. Tana zagawa tana ƙwalla kiran sunan Majid. Sosai ta birkice ƙarƙashin bishiya, ƙarƙashin ganye, duk tana bi tana ɗagawa tana kukan fitar rai tana neman shi. Ko da Baba Maje ya ga yadda Suwan ta kankame Baba Ibrahim tana kuma yana haɗa shi da Allah ya kai ta wajen mijinta. Abin ya sa shi kuka sosai, ya zame ya bar su a nan, bai yi wata wata ba ya je kasuwa ya cinikin gidan da suke zaune. Don shi ne musu kaɗai a duniya, sama da ƙasa ba su da wani abu bayan wannan. Bayan ya lallaɓo ta sun dawo, sai ya zo ya sanar da Baba Ibrahim har abin ya so ya dawo masa hayaniya. Don san Baba Ibrahim ya ƙi sosai da arzikinsu. Ya san yau Baba Maje ya masa abin da ko da ɗan uwansa ne ba za su yi mishi ba, kunya ne ya rufe shi gaba ɗaya. Da kyau Oga Maje ya sanar da shi cewa ai Suhan ma tamkar ya take a wajen shi, zai iya yin komai a kanta ko da ran shi ne zai iya bayarwa. Mu je ne mu nema mata mijinta ta dawo hankalinta insha Allah, da tawassalin Allah ba zai bar mu mu tozarta ba. Suka rungume juna suka ci kuka, baba na masa godiya cikin shauƙin so da amana. Nan suka so shiri gadan-gadan suka nemo adres ɗin Majid. Amma ba su samu direct ba sai da aka ba su na mom. Kuɗinsu babu yawa har yanzu, sai kawai suka lallaɓa a haka suka samu bus Lagos da Abuja. Tafiya kusan awa masu yawa suka yi. Kafin nan da Majid ya tashi a bacci bai ga Zara ba, saboda ya tashi bai tashi da wuri ba yau ne kawai bai yi dogon zama bayan sallar fajar ba. Ko tambaya bai yi ba, ya kintsa kan shi ya zauna shan shayi fuska ba yabo ba fallasa. Wajen ƙarfe 12 na rana gudu Zara ke yi a mota tana kuka tana wayyo Allah na shiga uku. Tsabar bugun da zuciyanta yake ji take kamar za ta yi aman wuta. Zuwa babban asibitin Abuja ta tsaya, emergency aka yi da ita, amma ba ta samu ganin komai ba. Ta daura hannu a ka ta kasa manta murya ɗaya da ya sanar mata irin hatsarin motar da Momi Rabi'atu ta gamu da shi da safen nan a hanyarta na zuwa gidan boka. An ce mata ƙawar mominta da ta raka ta riga ta mutu. Tana zaune ne amma ba ta da sukuni gaba ɗaya, wani irin ciwo da tunaninta kar fa mamanta ta mutu ta barta. Ba za me za ta tsaya kuma ta yi a duniya. Yau kan kuka take har tana jan zuciya, gashi an waye gari babu wanda za ta iya kira. Ya zo mata ko amma ba ta ƙarfin gwiwa. Ko motar momi ba ta iya dubawa ba saboda ya yi fisis-fisis da tumble da suka yi a ramin daidai shiga ƙauyen wajen boka kuma suka kama da wuta. Tana nan sai wajen ƙarfe 7 aka fito daga operation, ta miƙe a ruɗe ta yi kan dakto. Iya baki sun ba Zara a kan takura kar ta je gaban momi yanzu, amma sam ta birkice sai dai da aka kai ta. Bata miƙe ba, amma da ta shiga gani ta yi kamar ba itan bace. Ta kama baki da hannu har yana rawa tana nuna ta da irin ɗaurewar kai ta ce, "Wace ce wannan kuma dakto?" Rabin jiki momi daga fuskar har ƙafa ya dawo baƙiƙirin kuma ta samu mummunan karaya a ƙugunta. Ba za ta iya tafiya ba, bakinta ya karkace gefe guda yana tsiyayar yawo. Ga sauran munanan raunuka musamman hannunta da ya cagwaɓe ya yi gutsi-gutsi abin ƙyama. No ta dinga cewa a razane. Zara ta buga ihu tana rufe kunnuwanta a firgice. Nan ta silale ta faɗa ƙasa sumiya.
Ruwa ne aka ɗaura ma Zara ta sha na kusan rabin awa, sannan ta da hankalinta. Ganin mominta sosai girgiza ta, ta san duniya ta naɗe. Da ƙyar momi za ta sake dawowa daidai in ma za ta rayu kenan. Ta ce, "Na shiga uku, wayyo Allah na." Kukan takaicin duniya ya haɗin mata ya mata yawa, ta rasa me ke yi mata daɗi. Ita kanta abubuwan da suka yi sun dame ta, tana son wani na kusa da ita, amma in ta ce Majid ta san ba zai taɓa zuwa ba, zai ce bai da lafiya shi ma. Haka ta daure ta kira mom tana kuka wiwi, ta gaya mata abin da ya samu mominta. Hankali mom tashe mom ta iso asibitin, ta samu Zara sosai ta tausaya mata. Saboda daga yanayin yadda Zara ta ƙanƙame ta tana kuka, ta san cewa tana cikin wani mummunan hali mawuyaci. Sai ta zauna tare da ita, duk wani kulawa da lallami wanda zai bata ƙarfin gwiwa tana bata. Har suka samu suna fuskantar Momi Rabi da bata iya komai sai kuka da nadamar zuci. Da ƙyar magana ke fita saboda karkacewar bakinta, ita kaɗai ta san hatsarin nan izina ne. Izina ne musu, ba wai haka kawai ya faru ba, amma sam ta kasa furtawa sai rarrashin su mom ke yi. Can bayan wani lokaci mom ta koma gida don ta je ta samu Majid ta tume shi akan al'amarin. Ranta ne ya soma ɓaci saboda wannan ɗabi'u akan Zara da yake nunawa. Amma ai wannan hatsari ne, bai kamata a ce ya bar Zara a wannan hali ba. Ko gida bata kai ba ta sa aka kai ta wajen shi. Daga nan wajen su Suhan kuma sai wajen ƙarfe 6:09 na yamma motar su ya iso Abuja. Motar bai da kyau, so duk jikinsu ya yi tsami, sun galabaita. Gashi sun kwana sun wuni ana tafiya. Ciwon ciki ke damun Suhan, amma tana kan daurewa, sai suka tsari keke napep zuwa anguwar su mom. Kankata kai musu da kuɗinsu sabida 1,000 ne daga nan kowane mutum, dan dole su suka ba da tirike aka kai su unguwar Maitama. Da masifa mom ta shigo ta ce, "Kana bani kunya Majid, yo a hakan Allah zai ji tausayinka ya magance maka matsalarka bayan kana take haƙƙin wata." Ya ce, "Mom, ban san komai ba, ni ma ban san ta fice a gidan nan ba." Ta ce, "Min shiru, dama ai ba za ka sani ba. Ya kamata ka dai ga wahalar da take sha. Babu wanda yake tare da ita, mahaifiyarta ce ta gamu da babban hatsarin mota, amma kai kana nan babu ruwanka." Ya shiru abinsa bai ce komai ba, amma da ganin mutunsa ka san me yake ayyanawa a ransa. Ta san ya yi nisa sosai, ba zai taɓa saukowa ba sai an samu Suhan. Mom dan dole ta sauke murya tana duban mutunsa ta ce, "Na san Suhan tana da amfani, amma abin da ya wuce ya wuce. Ai mun yi bakin ƙoƙarinmu ko my boy. Sai ka jira sakamakon addu'arka, ba wai kana zama kan haƙƙin Zara ba." A sanye ya ce, "To na ji mom, ita Zaran suna ina yanzu?" Ta ce, "Emergency." Ba wai na ce ka je ka gaishe su ka da ba ne, ka tsaya mata in tana buƙatar wani abu, don tana buƙatar wani a kusa da ita. Da kyar ya amsa don san bai jin ƙarfin jikinsa, ko kallon mom bai yi ba, ya ɗau makullin motar sai ya fice ya bar ta. Su na bakin gate ɗin mom ta sa riga da zani da mayafi, amma Baba Maje bai bari ta buɗe fuskar ta gaba ɗaya ba. Security ne yake ta musu tsawa yana takurawa su Baba Ibrahim yana ba da amsa. Direba na tuƙo mom daga hanya take kallon hayaniyar da ke so ya tashi a wajen. Duk ta ƙare musu kallo, ƙirjinta ne ya buga ganin mace mai ciki kamar su. Tun daga kan mota ta tsaya ta so ba da direction ma direba. Bai gama fakin ba ta fito a gurguje ta yo kansu. Ba tsayawa tambaya ko gaisuwa kansu an ta je tare da yaye mayafin da take kare fuskarta da shi ta watsar ƙasa. Cikin wani ɗaurewar kai ta tsaya suna kallon juna, tuni gangar jikinsu ya amsa. Idon mom take yawo a kan ruwan baki. Ruwan bakinta na ɓari ta soma cewa, "Suhan." Ta nuna ta da hannu cikin ruɗani. Ita kanta Suhan gama ruɗewa da abin ba illa numfashi sama-sama da take ƙasa-ƙasa. Jin mom na daɗa ambatar sunanta ya sa ta gaggautawa a firgice ta faɗa jikin mom ta kankame ta tare da sakin wani irin fitinannen kuka.
Kowa ya tsaya yana kallon su, mom na kuka, Swan na yi. Mom muryarta har baya fita wajen tambayar ta ina ta shiga ta bar su. Cikin tsananin jimami da ruɗewa take shafa fuskarta tana cewa, "Na neme ki ‘'yata, na kasa samun sukuni, me ya same ki? Wa ya ɗauke min ki?" Swan ba ta iya magana, ita kamar su baba suka zo nan wajen da mom ɗin suke. Mom ta juya ta dube su da kyau, sai yanzu take gane kamarsa. Ta kamo Swan ta kankame ta da gefenta ta ce, "Dama kai ne ka sace min ‘'yata." Fushi da ɓacin rai ya soma sauko ma mom, don a tsawace ta faɗa tana hawaye. Ta ce, "Kai ne ka sace ta ko? Ka gaya min ko na sa a harbe ka nan." San mom ta burkice, Baba Majani ya shiga bata baki ya ce mata kai ta yaka bata saurare su ba. Ai da ba su so a gana ba da ba za su kasa nan ba. Da kyar mom ta ka fahimta da sanyi ma zuciyarta ta ƙyale su. Ko ina an sanar da sojoji nan kaf sun garzayo sun yi tsage-tsage. Suna jira su ce ta ce a yi wani abu kawai su buɗe wuta. Aka buɗe gate suka shigo dukansu don tarko Swan ta hana kowa taɓa ta, sai ma ƙoƙarin ɓoye ta take a jikinta kamar ita ma ba ta hankalinta. Suka zauna a falo, Baba Ibrahim ya daure sosai, amma sai ya ci gaba da dauriya don sai da yanzu hankali ta shigo masa yake jin kunyar mu. Oga Majani bayani mai kama da hankali cikin nutsuwa na mun har sai da ta yi sanyi, sannan Baba Ibrahim ya nemi gafara. Ya yi kukan takaici da nadama, sannan suka haɗu suka bata labarin ƙalubale da tashi faɗin da suka yi a kan Swan, da kuma cikakken labarin abubuwan da suka faru da ita tun daga ɓacewarta. Majina da hawaye suka haɗan mamam suka sauka lokaci guda, idanunta suka kumburo tsaba kuka da tausayin Swan. Ana labarin tana daɗa kallonta tana tunanin duniya cikin kuka. Takaici kaf sai da zuciyarsu ya yi sanyi. Suka shiga bata haƙuri, Swan kan bata magana saboda abin na daɗa raguwa ne a jikinta, abu ɗaya ya rage ta dawo daidai, wato muryar Majid. Mom ta sha mamaki da aka ce mata Zara ce duk ta yi wannan abin, sai nan gaba ɗaya wani fushi na musamman ya taso mata. Bata iya nuna fushinta ba, amma a ranar sai da ta nuna matuƙar ɓacin rai da ɗebewar albarka a kan Zara. Ganin Swan yadda ta je me ta rame ba sai an gaya mata ta wahala ba, jikinta ya bata sosai. Godiyarta ma Allah da ya sa Swan na ɗauke da cikinta har yanzu tana turo shi, kamar ta haihu wani waje yaron ya ɓace. Dama tunaninta kenan. Kankace kwabo aka ba su babban masauki da wani convenience, ta kama ‘yarta suka je can ɗaki. Kalmar farko da Swan ɗin ta furta a mom shine wanka da sallah. Shine, "Mom, ina Majid ɗina yake? Please ki kai ni wajen shi, kin ji?" Kamar ba ita ta furta ba ta koma ta yi kasake tana fidda ido. Mom ta dube ta cikin tsananin tausayi ta ce, "Majid yana zuwa ‘yata, ki kwanta ki huta. Insha Allah zai zo ya tashe ki, kin ji?" Mom bata ma ƙarasa ba rufe baki ba, Swan ta miƙe ta haura gado ta kwanta ta rufe ido. Alamar baccin jiran Majid za ta yi. Momi ta yi murmushi ta ɗan girgiza kai, nan ta shirya tsaf za ta koma asibiti don ita ma ta matsu. Da sanar da Majid Swan na jiran sa a gida kuma ta samu ta gamu da Zara. Shi kuwa tun da ya fice bai jin komai a ransa, yau ne rana na farko ya soma jin zai sassauta tunanin Swan ɗinsa ya fuskanci reality har Allah ya nuna masa ita. Har ya kai asibitin yana muhawara da zuciyarsa akan haka, yana ba ta haƙuri ta bar shi ya yi adalci. Daga cikin ɗakin asibitin ke amsa waya, hawaye ɗaya na bin ɗaya, sai ihu take cikin masifa, muryar tare yana dashewa. Ta ce, "Ƙarya ne wannan, ba ku isa ba ku ce kun tsige ni akan kujerata. Ina da fado, akwai doka."
Take faɗa cikin azababban firgici da ruɗani. An kashe wayar ma bata san a kashe take ba. Ɗaura a hannu ta yi aka tana neman ƙwala ihu. Momi Rabu da ke motsa da kyar tana kan gado ta ce, "Me aka yi miki ne, Zara? Me suka ce miki, ‘'yata?" Da kyar magana ke fita cikin masifa ta juyo ta ce, "Ban sani ba, kawai ki rufe mana baki ki mun shiru." Ta yi nan ta yi can, shi kenan na rasa komai a rayuwata. Sun cire ni a matsayina a kamfanin haɗin kai da minista. Yanzu duk wahalar da na sha kenan ya tashi a banza kenan. Na ba da lokacina da ƙarfina da aurena da jikina da gaba ɗaya akan wannan abin. Amma lokaci guda komai ya bar ni, zufa ke keto mata. Oh my God, ta dafe kai, ba ni da komai, ba ni da ko sisi bare wani kadara. Wayyo Allah, na shiga uku. Rayuwata ta ƙare yanzu. Ta shiga wani girgiza kai tana ciza baki cikin tsananin damuwa. Me yasa ba su da tausayi ne na ba da rayuwata? Wannan sakamakona ne kenan? Wani birkitacce kuma kuntaccen kuka ta fashe da shi sai da muryar ta yi kamar ba nata ba. Kukan nata ke ya sa Momi shiga wani yanayi mai wuyar fassara ta ce, "Zara diya, ki nutsu ki saurare ni." A zuciya cikin kuka ta ce, "Ba zan nutsu ba, ba abin da za ki gaya min yanzu. Ke kika fara wannan. Me yasa baki ce min ba hakan zan yi rayuwata zan ɓata ba, Momi? Na rasa komai, ni ba komai ba ce yanzu sai asararriya. Ke ce kika jawo min." A ruɗe take maganar, bata ma san me take cewa ba. Ganin haka ya sa Momi ta ɗan ƙara sautin kukanta ita ma ta ce, "Tsaya mana Zara, ki ji abin da zan gaya miki, ki saurare ni don Allah." Wani zuciyar ya daɗa da ɗinta ta ɗebanta ta ce, "Ni ba na so na ji komai, wannan bala'in da kike ciki bai ishe ki ba ne. Bacin wannan fitinar da ke tare da ki bai ishe ki ba, kina so ki sake koma gidan boka ko? Me bokan naki ya tsina namun in ban da asara? To ni na haƙura yanzu, mutuwa ma ta zo ta ɗauke ni." Cikin dauriya Momi ta daka mata tsawa wanda ya ƙare da wani mummunan tari ta ce, "Zara, abin da muka aikata ki dawo mana. Zara, mun shuka sharri, sakamako muke gani. Ni dai yanzu ki daure ki nemi gafara. Ai na ji boka da can yana cewa idan har ba mu je mun tuba ba mun abin da muka shirya, to ba za mu gaji da ganin bala'i kala-kala ba har mutuwanmu. Ki duba Zara, ki je ki gaya mijinki komai." A lokacin Majid na jin su saboda masifar da Zara ta yi da ɗagan murya take tun daga bakin ward ɗin ya so matsin kayo muryarta, sannan kuma wajen shiru ne ba mutane. Amma da ya ji fa abin ‘yar tone-tone ake sai ya dakata daga bakin ƙofa, musamman ma da ya ji sunan shi. Momi ta fara daga yanzu labarin yadda suka shayar da shi. Ta fara daga labarin lokacin da suka shayar da shi magani, ya so Zaran ya aure ta, har badakalar da Zara ta yi da maza da kuma mata da aka dinga sa ta bi a hanyar tsubu, da ma abubuwan da bai taɓa tsammani ba na baɗala wanda take yi in ta je tafiyarta ta kasuwanci. Kafin ta cimma burinta, uwa uba abin da suka yi masu ta sai da ta tuno ma Zara tana mata nasiha akan ta je ta nemo gafara ko za su samu sauƙi akan al'amuransu, kar su mutu da wannan zunubi kamar yadda boka ya faɗa. Zara ta ruɗe gaba ɗaya, kuka ta fashe da shi a sanyaye tana cewa, "Na shiga uku Momi, duk wannan ni na aikata su ba ƙarya, amma yanzu na rasa komai, babu ko ɗaya daga cikinsu sai mummunan sakamako. Ta ya zan nemi gafara to? Me zan je in faɗa? Zafin mutuwa ne kawai ban ɗanɗana ba, Momi." Duk Majid ya ji ya tsaya kunnen shi har yana masa wani iri. Duk ya gama tsimewa cikin matuƙar mamaki, ruɗani, razana, firgici da bai ɓata lokaci ba ya yunƙuri a haukace banko ƙofar ya bankaɗe ya shigo sai da suka tsorata. Fuskar su babu alamar rahama ya tsaya mai da numfashi a hankali.
Jikinta ya bata kamar ya ji su saboda idanunsa da yanayinsa duk sun nuna. Ta soma ja da baya tsorace tana sumsum da ido tana waige-waige. Jikinta ya hau karkarwa. Da sauri ya kamo ta a birkice ya daɗa tsorata ta sosai cikin fushi. Ya ce, Zara, ƙarya kike gaya a nan ko gaskiya? Duk ke kika aikata wannan abubuwan, to ina Suhan? Ya girgiza cikin ɓacin rai ya ce, na ce ina Suhan, ina kika kai ta, ki gaya min ko na kashe ki. Ta razana sosai sabida muryarsa ma kaɗai ya isa ya sa hanjin cikinta ta fasa sai ta danna ihu. Momi ita kanta ta tsorata da yanayinsa amma Majid bai ma ji jinsu baki ɗaya. Ya shaƙo Zara bai damu ba yana mata tambayar ina ta kai masa Suhan. Da ƙyar kalmar ka yi haƙuri ke fita a bakinta. Amma a duk lokacin da ta faɗa ran shi daɗa hawa yake wajen ɓaci ya ce, Za ki yi bayani so ki amsa min tambaya ta kawai ina Suhan. Ta shiru tana kan rawar ɗari tana kukan azaba a hannunsa ta ce kaga ba ni da lokacin da zan tuhume ki. Kin ga ba ni da lokacin da zan tuhume ki akan abubuwan da kika yi da rayuwar aurenki. Idan kina tunanin kin shiga rayuwata ne don ki cuce ni, Zara kanki kika cuta, ni wannan bai dame ni ba, ashe ke muguwa ce. Kina maganar kina so na har da min magani wato don ki aure ni ko? Ashe da babban maƙiyata nake zama. Ina kika kai min matata ki bani amsa yanzun nan. Ba abin da zai hana ni kashe ki yau idan baki gaya min inda take ba. Tana so ta yi magana amma tsawon da yake mata ya gama firgita ta, ta shiga kukan razana da firgici tsabar da mukar tsanani da ya mata. Hannayenta duka sun koma ja da zanen yatsunta sun bayyana ɓaro-ɓaro. Ta buɗe baki cikin shakurarren kuka ta ce, Majid don Allah ka saurare ni, da zafi fa don Allah ka daina. Boka ne ya san inda take ni wallahi ban sani ba, na rantse ni ban sani ba. Wani irin mari tas maruka ke binta da su, ina shi kansa bai san sau nawa ya aika mata wannan marin ba, ɗan kunnenta ma sai da suka tsinke suka watsa a ƙasa. Ta kasa zubewa a ƙasa don raɗaɗin yana saki. Ya sake ta ya wuce kakada cikin ruɗaɗɗen kuka. Cikan baya hankalinsa ko kaɗan ji yake kamar bai san Zara ba. Ko sauƙi bata ji ba ya cakumo ta ya shiga dukanta yana razana ta ta yi magana. Ta gaya masa kawai inda Suhan take. Idan inda bata taɓa gani ba haka Majid ya ƙwarance wajen rashin imani ba sai yau. Gashi ya maƙi barinta ta yi bayani tamkar wanda aka bashi criminal military squad ya jibge ta ran shi. Ya mata lilis a gaban momin nata wacce take a nan babba labbanta gaba ɗaya sun gurɓace da bakinta. Magana take da ƙyar ta yi iya ƙoƙari ko Majid zai ma kalle ta har abin da yake mazara ya daina. Har sai da ta samu karaya a hannu da mummunan gurɗewa da dunduniyar gwiwar ta yi. Gashi ya buga mata ciki ko iya tsayawa ma ba ta iya yi. Ta duƙunƙune tana wayo, muryar kukan ma ya tafi sai gurnani, azaba kanta na bugawa cikin azabar raɗaɗi tana karkarwa kamar kazar da ta ji dukan ruwan sama. Yana tsaye yana wuce ko don kaɗan bai ji ya kai geji ba, ya kuma sa a ransa shi dai yau sai sun ba shi matarsa kafin ya ƙyale su. Mom ta yi tattaki tana kan zaginsa tana kwashe masa albarka ta ce, a gabana kake jibgar ‘yata, ashe baka da mutunci Majid, ai ko mutuwa na kunyar idon mahaifi. Allah ya tsine maka, ɗan iska ɗan marasa tarbiyya. Da ƙyar take maganar amma sai ya ɗage ta tana kai. To gashi ya zo zai kashe mata ɗa gashi tana gadon asibiti. Me kika gani jikin wannan mara hankalin mahaukaci da ƙiƙiya? Wato duk ke kika samu a halin da muke ciki. Allah ya tsine maka shege ja'irin yaro mugu azzalumi.
Ko kallonta bai yi ba don gaba ɗaya sai da aka fito fili da magana yake jin sabon wani irin yanayi na tsana mai tsanani a zuciyarsa na Zara. Bai sani ba asiri ne yake warwarewa a hankali, sai ya tunanin ko fushin da yake damunsa ne. Da abin ya kai shi makura ya juya kan Momi ya ce mata, "Wallahi ba ku ga komai ba sai kun fito min da matata." Mom ɗinsa tun daga bakin ƙofa ta ji hayaniya, tsakani da Allah ya zage yake ma Momi Rabi rashin kunya. Duk zagin da ta masa sai da ya rama a lokacin ma. Ta tsine masa shi ma ya tsine mata ya ce kuma sai ya ɗaure su idan ba su fitar masa da matarsa ba. Momi Rabi'atu da ke kukan fitar rai ta ce, "Ba za mu fitar ba, Allah ya sa ta mutu. Ko namomin daji su yi gutsi-gutsi da namanta su wulaƙanta ta." Mom tana buɗe ƙofa ta ga yana shirin dukan Mamomi Rabi'atu. Wani tsawa ta daka mai hankali tashe. Ta ce, "Ba ka da hankali?" Zuciyarsa har harbawa, ran shi ya kai makura wajen ɓaci ya ce, "Tsinanniya ce mom, wannan matar muguwa ce." Mom ta yi saurin wanka masa mari cikin tsawa ta ce, "Kamin shiru, kana ji na?" Ya ɗauke kai ya yi shiru zuciyarsa na tafasa. Dan ya soma sauke raunannin hawaye haka kawai yake jin sun cuce shi. Mom tana lura da yanayin ɗakin ga Zara a can ƙasa kamar matacciya tana washi. Ta san ya yi fushi sosai sai ta sa hannu za ta jawo sa. Su yi magana yana bangaje ta cikin fushi. Ta soma kuka ta ce, "Majid, me yasa ba ka ji ni wai? Wai kenan ba za ka yi haƙuri ba? Me yasa ka zo nan ka ɗaga masa hankali? Ba gashi nan ka sa marar lafiya kuka ba, ita me laifinta kuma?" Bai juya ba balle ya kalli mom amma kukan yake ƙoƙarin tarewa a hankali ya ce, "Ita ta ɓatar min da matata mom, sun cuce ni. Kawai su gaya min inda take, idan ba haka ba ba zan yafe musu ba." Momi ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "No my son, please ka kwantar da hankalinka." Ta shiga sanyaya murya za ta rarrashe shi. A zafafe ya ce, "Momi, ba zan iya ɗaukan wannan ba, ba na son na ji komai. Suhan take shi. Suhan tana da ciki, wani hali take ciki, an kashe ta ko tana raye, wa yake kula da ita, a ina take ci take sha, a ina take kwana, me ta yi da za a zalunce ta haka duk a kaina? In aka same ni, ni ai mun mana, amma kuma kalli fa duka ga waɗanda suka aikata. Na yi zama haƙuri da ita amma ba za ta bari na zauna da wanda nake so ba a kan me, ni dai ba zan yafe musu ba." Ya juya ya kalle su duka ya ce, "Na ba ku awa ɗaya, ku fito min da inda matata take ko kuma duka zuri'ar ku kaf sai na kulle ku sai na wulaƙanta ku." Na ya juya ya fice abinsa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari gaba ɗaya mai suna Sakamako. Marubuciya Surayya MS ce ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Bisalam, kwana lafiya.